قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما
Wannan na manta Maman Nasiru Khidir ne ta ba da kuɗin ta bata ji ba, shine ta aiko da 3,000 again. Yanzu zan ba su a tebur. Shine take son wai addu'an nan da ka saba mata kai mata.
ربنا أفرغ علينا صبرا
So ba sai na bar maka wannan ba ko? In tafi da shi 3000 ne.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 4 ga watan 5 shekara ta 2021. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu, musamman a cikin wayannan kwanaki guda 10 na ƙarshen Ramadan masu ƙarin albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya taimake ku. Allah yansurku. Ku ci gaba da tallafawa marayu, Allah tsare ƴaƴanku sanda ƴaƴan za su zama marayu. Ku ci gaba da tallafawa marayu, Allah ya yaye mana bala'o'i da musibu da muke ciki. Mu ci Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Ga bayin Allah da suka aiko da gudunmuwa. Akwai Alhaji na Cangi. Alhaji na Dabo Cancangi ya aiko wa marayu da gudunmuwa ta kuɗi cash naira 50,000. Akwai Aliyu Mai Famfo ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 2,000. Akwai Habiba Musa ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 2,000. Wata baiwar Allah ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 1,000. Wani bawan Allah ya aiko da atamfa guda ɗaya da kuɗi naira 1,000 wa marayu. Daga nan sai wani bawan Allah ya aiko marayu da gudunmuwa ta naira 1,000. Daga nan akwai Hajiya Safiya Asabe Bashir. Hajiya Safiya Asabe Bashir ta aiko marayu da gudunmuwa ta atamfa turmi 20. Akwai Maman Muktar ta aiko da kayan yara set 10 da takalma set 10, ta ce du'a ba marayu. Wata baiwar Allah ta aiko da atamfa guda ɗaya ba marayu. Wata baiwar Allah ta aiko da takalma guda 14 Da kaya set uku. Wata baiwar Allah, wato Rabi'atu Usman, ta aiko da kaya set bakwai a tallafawa marayu. Ya Allah, kai wa dukiyarsu albarka, kai wa rayuwarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka. Kuma Raliya Suleiman, mahaifiyarmu, mahaifiyar Malam Nasir Kidir, ita ma ta aiko da gudunmuwar kuɗi naira 3,000, ta ce a ba marayu. Dattijuwa ce mai albarka, tana tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah ka ƙara mata lafiya, ka ƙara wa rayuwarta albarka. Ya Allah, waɗanda suka aiko marayu da tufafi, Allah ka ba su tufafin alharirin aljanna ranar tashin alƙiyama. Ya Allah, muna roƙonka da mu da waɗannan bayi naka da suka tallafa wa marayu, ka sa mai maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdausi ranar tashin alƙiyama. Daga nan waɗanda suka aiko marayu gudunmuwa ta account, akwai Zainab S. Ahmad. Zainab S. Ahmad ta aiko marayu da gudunmuwa ta kuɗi cash naira 500,000. Wani bawan Allah bai faɗi sunan shi ba, amma Allah ya san shi. Allah ya san shi. Wannan bawan Allah ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 300,000. Akwai Ibrahim Halidu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 100,000. Ɗanjuma Balajega ya aiko marayu gudunmuwa ta kuɗi naira dubu. Sadiq Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Ibrahim Zaharaddin ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Bashir Muhammad Lawal ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Ya Allah, wayannan bayi naka, Allah ka ƙara musu albarka, kai wa dukiyarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka, ka tsare 'ya'yansu, ka nuna wa 'ya'yan gata sanda 'ya'yan za su zama marayu. Idan suna da iyaye, ka wa iyayen albarka. Idan iyayen sun riga mu, ya Allah ka lulluɓe kaburburan iyayen da rahama. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Ya Allah, da mu da su ka sa mu sha ruwan alkausara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran tashin alkiyama. Akwai Musa Sa'id Talle. Musa Sa'id Talle ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 50,000. Muhammad Sadiq ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 50,000. Akwai Usman Abdullahi ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 22,000. Akwai Fati Son Enterprises sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Akwai Muhammad Ahmad Tijjani ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 20,000. Akwai Fa'iza Hanafi ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 20,000. Wani bawan Allah bai ambaci sunansa ba, amma Allah ya san shi. Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 20,000. Akwai Majida Giya da ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 10,000. Bashir Abdulaziz ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 10,000. Aliyu Ma'azu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 10,000. Abubakar Ciyaman ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 10,000. Ya Allah, wa'annan bayi naka, Allah ka musu albarka, kai wa dukiyarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka, kai wa imaninsu albarka, ka ƙara jaddada musu imaninsu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare su daga dukkan abin da suke ƙi duniya da lahira, ka biya musu alkhairai na duniya da lahira. Ya Allah, ka zaunar da su lafiya a gidajen su, ka zaunar da su lafiya tare da abokan zaman su. Akwai Ibrahim Babangida ya koma marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Maryam Sani Dauda ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Abubakar Ahmad Yalwa naira 10,000 ya aiko marayu. Aminu Inuwa ya aiko marayu naira 10,000. Yunusa Abubakar shi ma naira 10,000. Ladi Abdulhamid naira 10,000. Abubakar Nasara naira 10,000. Habibu Ahmad Gusau naira 10,000. Aminu Muhammad Shehu naira 10,000. Bello Abdullahi naira 10,000. Wata baiwar Allah naira 10,000. Suleiman Abdullahi naira 10,000. Maryam Zaidu naira 6,000. Fadila Tijjani naira 5,000. Alhaji Adamu Bono naira 5,000. Ibrahim Babawo naira 5,000. Muhammad Junda Atiku naira 5,000. Abubakar Umar naira 5,000. Abdullahi Muhammad naira 5,000. Gwani Umar naira 5,000. Aisha Abdullahi Bako naira 5,000. Fatima Jafar naira 5,000. Fatima Ahmad Adam naira 5,000. Adamu Bawa naira 5,000. Kande Kasim Garba naira 5,000. Hadiza Adamu naira 5,000. Fatima Mu'azu naira 5,000. Safiya Musa naira 5,000. Fatima Mu'azu, Hajara Yusuf naira 5,000. Sadiya Abubakar ta yi ko marayu gudunmuwar naira 5,000. Maryam Fuli Olafede ta yi ko marayu gudunmuwar naira 5,000. Ibrahim Yahaya Hashim ya yi ko marayu naira 4,000. Muhammad Magarami Kiyari ya aiko wa marayu gudunmuwar naira 3,000. Hamida Idris Abubakar ta aiko wa marayu gudunmuwar naira 3,000. Ibrahim Abdullahi naira 3,000. Akwai Sufiyan Idris, shi ma ya aiko marayu gudunmuwa ta kuɗi tsaba naira 3,000. Akwai Sa'adatu Sabo Ahmad ta aiko marayu gudunmuwar naira 3,000. Zainab Lawal Tanko naira 3,000. Amira Muhammad naira 3,000. Muhammad Husaini naira 3,000. Maryam Abdullahi Muhammad naira 3,000. Jibrin Isa Lawal naira 3,000. Ibrahim Muhammad Atta naira 3,000. Sirajo Yunus ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 3,000. Akwai Amina Garba ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 2,000. Yahaya Sani naira 2,000. Usman Umar naira 2,000. Ibrahim Tasiu naira 2,000. Maryam Abubakar naira 2,000. Hadiza Sale naira 2,000. Zara K Muhammad naira 2,000. Sadiya Umar ta aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Lawali Ibrahim ya aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Sai kuma wani Lawal Ibrahim har yanzu, shi kuma ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 1,000. Akwai Amina Kabir Danja ta aiko marayu naira 1,000. Khadija Abdullahi naira 1,000. Fatima Hussein naira 1,000. Sani Usman naira 1,000. Safiya Abubakar naira 1,000. Wasila Ya'u Kanya naira 1,000. Maryam Abdul naira 1,000. Muhammad Abdullahi naira 1,000. Yunus Umar naira 1,000. Rabi'atu Ahmad naira 1,000. Daga nan sai Naja'atu Garba ta aiko marayu gudunmuwar naira 1,000. Aminu Muhammad naira 500. Daga nan Hawwa'u Aliyu naira 500. Akwai Hindatu Sani Aliyu naira 500. Kabiru Usman naira 500. Sai Muhammad Umar naira 200. Ya Allah, waɗannan bayi naka da suka ba gudunmuwar marayu, Allah ka yi wa dukiyarsu albarka, ka yi wa rayuwarsu albarka, ka buɗe musu ƙofofin arzikinka ya Ubangiji, ka sa su gama da duniya lafiya. Idan suna da iyaye, ka yi musu albarka. In iyayen sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Abinda aka tara ta hanyar akawun na marayu yau, an tara naira 1,831,300. Idan an haɗa da kuɗaɗen da aka samu a tebur, waɗanda suka kawo cash ba ta akawun ba, a yau an tallafa wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 1,888,300. Ya Allah, waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ka musu albarka, kai wa dukiyarsu albarka. Ya Allah, ka sauƙaƙa musu hisabi ranar tashin alƙiyama, ka sauƙaƙa musu kwanciyar kabari. Da mu da su, ya Allah, ka sa muna cikin masu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljannar Firdausi ranar tashin alƙiyama. Ni dai Allah Firdausi nake so, can kusa da mai gida Annabi Muhammad. Na san Allah rama kuma ajandan mu ɗaya. Alhaji Sani Mani, kai na kake so? Gulma. Sarkin kurame, magana ta girmama. Ina kuke so Allah ya kai ku a lahira? Ƙasa ƙasa yayi ko dai a kai mu can kusa da mai gida? Duk mai son zuwa kusa da manzon Allah ya ce Allahu Akbar. Ya Allah, gaba ɗaya ka kai mu aljannar Firdausi. Wani zai ce to ai mun yi yawa, ya duk taron mun nan za mu yi maƙwabtaka da Annabi. Gidan Annabi girma ne da shi sosai, yadda kowa za a samu inda ya dan jingina, a dan raba ne, a dan raba alarama, a raba Sunna TV, a raba Manara, a raba Liberty, a kowa da kowa, a raba Gulma, a raba Jamfala, duk a rarraba mu gaba da yan Allah ya yarda. Kowa sai ya samu inda za a dan jingina shi. Daidai Allah madaukakin sarki. Allah a jingina mu gaba ɗaya. Account details na marayu: account name Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number shine 0011608115. Zan maimaita: 0011608115. Bankin shine Stanbic IBTC Bank. Gobe idan Allah ya kai mu ya amince, za a fara ƙaddamar da rabon kayan tallafin marayu na wannan shekara ta 1442 2021. Gobe za a fara in Allah yadda. Kwamitin marayu, saboda kayan marayu da aka tara bana da yawa, marayun da yawa, suna da shiri gagarumi inda za a tara marayu in Allah ya da a wani wuri da za a ambata nan gaba domin raba musu kayayyakin. To amma kamin nan za a zo nan kamar yadda muka saba duk shekara wajen tafsiri, a ɗan kawo samfur da za a yi me da za a raba gaban jama'a domin ya shiga cikin karatu. Saura kuma a wannan wuri ne za a je a yi taro domin raba kayan abinci.
Sun sai kayan abinci kawai buhunna ɗaruruwa suna nan tare dala-dala. Ba maganar kayan sutura da sauran abubuwa suke ba. Wannan mun ce nan masallacin za a kawo da masallacin da haraban masallacin duk zai samu matsala. Shi yasa aka nemi wuri na musamman inda a nan za a yi daidar Ubangiji. Can inda ofisin ƙungiya yake. Za su ba ku ƙarin bayanin yadda shaidar ɗinsu zai kasance. Idan za a yi na can ɗin ma duk wanda yake da daman da zai je ya ƙara yi wa imaninsa cajin batir, ya ga zunzurutun marayu da idanunsa, ya ga abin da ake yi, yana iya zuwa in Allah ya da aiki ne na lada zai samu lada akan wannan. An gane wannan? Abin da aka yi kuma in Allah ya da za a kawo mana za mu ba da rahoto a wannan mimbari. Alhaji Adamu Ibrahim shugaban Izala na jihar Kaduna, haka tsarin yake? To Allah ya ƙara albarka. Na'am, ana rama ina muka kwana.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟
To me ya ce zai yi?
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, manya manyan yan fada na kabilan na fir'auna sai suka ce wa fir'auna, dama an ce ba a mugun sarki sai mugun me? To shi fir'auna ya rashin sa'a, gashi mugun sarki ga mugayen fadawa, kaga ba inda za a samu sassauci kenan. Sai suka faɗa wa fir'auna suka ce a tazaru Musa wa qaumahu, yanzu zaka sa wa Annabi Musa ido ka ƙyale shi da shi da yan tsirarun da suka yi imani tare da shi, li yufsidu fil ardi, su je su ci gaba da yin barna a cikin ƙasa, wa yazaraka wa alihatak, yasa duk a watse bautar da ake maka a daina, allantakar taka a watsar da ita, zaka sa masa ido a ci gaba da yin haka? To fir'auna dama mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Ƙala sai ce ba matsala, sanuqattilu abna'ahu, abin da za mu yi za mu ci gaba da kakkashe 'ya'yansu maza, wa nastahayi nisa'ahum, matan kuma ba su in sun girma a kawo su fada za su yi amfani, 'ya'ya mazan kuma a yi mai a ci gaba da kashe su. Yace nuqatilu, daga nan za a gane wato kisan ma kisa ne da ba tausayi ba imani. Yace wa inna fawqahum qahiruna, ai mun fi ƙarfin su, tunda mun fi ƙarfin su abin da za mu yi kenan. Ya fi ƙarfin su, to amma shi ma Allah ya fi ƙarfin shi. Allah ka gafarta mana. To ya kai?
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده.
Wa ke gama da duniya lafiya?
للمتقين.
Wannan labari ya iso ga Annabi Musa da Bani Isra'ila, hankali ya ƙara tashi. Yanzu za a sake buɗe wani sabon shafi na zalunci. Bayan kisan da aka yi musu a baya, ga ko wani sabon shafi na zalunci za a sake buɗewa. Qala Musa liqaumihi, Annabi Musa sai ya ce wa mutanensa, kar ku tada hankalinku, ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah. Ku nemi taimakon Allah. Shine ista'inu billahi. Ku nemi taimakon wa? Taimakon Allah. Ahlus sunna kullum ku nemi taimakon Allah. Taimakon wa? Allah. Na ji wani tsoho ya ce za su fara neman taimakon aljanu. Wai suna da aljanu ‘yan ɗariƙa guda biliyan 3. Eh, biliyan 3. Cikinsu akwai muƙaddamai miliyan 2. Za su yi naɗin sabbin shehunai guda miliyan 1.5. Kuma yanzu sun fara shawara za su nemi taimakon wayannan aljanu guda biliyan, ba fa miliyan ba, biliyan 3, miliyan 3,000 kenan, domin su yi musu maganin masu zagin waliyai da cin mutuncin waliyai. Ruwa ya ƙare wa ɗan kada bai gama wanka ba. Kai ahli suna ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Yau dai ya tabbata hujja ta ƙare.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Allah ya ce wa annahu kana rijalun minal insi. Yadda lamarin yake, wasu mazaje daga cikin mutane sun kasance ya'uzuna, suna neman tsari da taimako, birijalin minal jinni, da wasu mazaje na aljanu. Wannan sai sa su aljanun fazaduhum rahaqa, maimakon su tuba su bi Allah, sai zama na masu neman taimakon da tsarin a wajen su sun halakar da aljanu har yanzu, sai suka kara wa aljanun girman kai. Kun ji hatsarin dan bidiya. Shi dan bidiya bayan ya batar da mutum ma tukunna, aljannin ma zai danna kansa a cikin ruwa. Yanzu da Allah, in kana da aya ko hadisi, ba fito da aya zaka yi da hadisin a buga ba? To wai yanzu dai an gudu, wai yanzu aljanu ne za a turo guda biliyan 3, guda miliyan 3,000, su ne za a turo su kara da 'yan izala, su yi maganin masu zagin waliyai. Saboda cuwa-cuwa kuma aka ce da kuma maganin 'yan Boko Haram da kidnappers. Wai yanzu idan kidnapper ya kama ɗan Tijaniya, to sai su tura aljani ba Tijani sai je karɓo shi. So ku dai 'yan Tijaniya, ina ba ku shawara ku yi taka tsantsan, kar ku yarda tsohon ne rinka karɓan kuɗin ku da sunan zai tura aljanu su kamo muku, su karɓo 'yan kidnapper. Wallahi za ku yi biyu babu ba. Hujja ta ƙare. Wannan fa duniya aka fito aka gayawa. Duniya aka fito aka gayawa. An yi sharri ya ƙare. Jiya muka bari sharrin da aka rubuta wa Bala Siraja, kuma yana nan a Google. Yanzu haka shiga Google ka rubuta Bala Siraja kai kilikin, za ka ga wannan bayanin da na faɗa jiya. Ga wani ɗan uwa ce wallahi dai koma ya kilikin ya gani. Shiga Google, mu ba ma kwanmu sai da zakara. Wai har da hoton inda aka tona kaburbura guda 10 tun shekara 40 da suka wuce, amma ba ga kaburburan ba sai yau. Kuma ku a nan Tudun Wada, a nan anguwa kuma makabartar take, ba ku taɓa sanin abu mai shekara 40 sai yau. Ku yan anguwa makabartar ba ku da labari. Sai shaidanin da ya rubutu da ba a san waye ba, ina yake ba a sani ba, a wace anguwa yake, a wani gari yake, ba wanda ya san shi, shine ya san wannan labarin shekara 40. Matan kuma an kashe guda biyu kuma ga su duka da rai. Kai dan bid'a, wato shi dan bid'a shirmen sa, in zai ƙaryar ma sai ya rasa wacce zai yi, hayye wacce za a kure shi da wuri. In ba ku manta ba, haka nan suka yada labari a Kano. Akwai wani mai waƙar bege, wai sunan shi Fadar Bege. Wallahi ban san shi ba. Kamin ranar ko sunan shi ban sani ba. Allah ya masa rasuwa. Suka yi ta yada karamomin rasuwarsa, cewa waɗanda suka mai wankan gawa saboda wani irin ƙanshi da ya rinka tashi a jikinsa sai da suka haukace. Na ce to ni dai ba zan wanki wannan gawar ba. Wasu ma suka ce wai da kafa sai taka zuwa makabarta bayan ya mutu saboda tsabar karama. Duk aka yi wannan aka gama bai isa ba. Wai sai aka ce karama ta gaba da ya nuna, wai ni Kabiru Gombe na yi wa'azi na rantse na ce yana wuta. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya suke. Na sa kuɗi naira miliyan 10, kuma wallahi da gaske nake, ko gidana zan saida idan aka samo kaset ɗin da na faɗi wannan magana, duk wanda ya kawo zan bashi miliyan 10. Ko gidana zan saida in bashi kuɗi. An gagara kawowa saboda ƙarya ce. An gagara kawowa, ba iya kawowa ba. Shekara an gagara kawo yau shekara 7. Wai na ce yana wuta, ni wallahi ban ma san shi ba, sunan shi ba. To yaushe nake da lokacin sanin wannan? Ga muna muna fama da shirga-shirgen yan bidiya ana ta ɗauki ba daɗi, ga masu baƙaƙen kayan nan. Aiki yana gabanmu. Ga bayin Allah muna so mu koya musu addini, mu koya musu tauhidi da aqida. Ina muke da lokaci? Wai sai na ce idan baya wuta, to Allah ya canja halittata. Wai ina faɗin wannan magana wai sai jikina ya ɗaurawa, jama'a suna kallo. Ina makyarkata yadda dai jikin Bala Siraja ya fara. Ina makyarkata, ina makyarkata, kawai sai na faɗi ƙasa. Ina faɗuwa ƙasa sai na rikide wata halitta da ba a gane kanta ba. Alade alade, gadu gadu, kwaɗo kwaɗo. Wai sai na rikide na zama haka. Aka je aka shiga kwamfuta, aka ɗauki hotona, aka sa shi a kwamfuta, aka yi amfani da wani application, wannan dai application da ake amfani a caccanja hoto kama, aka caccanja, aka buga, aka rinka rabawa gari gari a Najeriya. Mahaifiyata Allah ya gafarta mata, aka zo aka same ta aka ce mata ke ɗanki fa ya sha tafi ƙarfin shi. Me ya faru? Ta ce ya tsokano wani waliyi, waliyin nan ya fusata ya yi karama. Yanzu dai ɗanki an ce ya rikide ya zama wata halitta da ba a san kanta ba. Ta ce ɗan nawa? Aka ce ita ce ai wannan shi mun riga mun ba sunna. Ta ce shi ba abin da zai same shi yanzu a duniya in dai akan sunnar Manzon Allah ne mai nadama. Shi wannan mun riga mun yanta, mun riga mun ba sunna, mun ba shi ya je wa sunna hidima, ya je ya aikin manzon Allah, ya je ya ba bid'a takardar sallama, ya ba ta one blow seven die. Ya ce shi abin da muka sa shi kenan. In akan wannan ne komai ma ya zama ba matsala ba ne, ba mu da dama ko bakin ciki. Aka rinka rabawa gari gari. Na je wani gidan mai zan sha mai, wata yarinya karama tana tallar gyaɗa, ta ƙura man ido, ta ce la ga Kabiru Gombe, ta ce la kyamara ta yi ƙarya. Na ce ke yarinya ba kyamara ce ta yi ƙarya ba, ‘yan bidi'a ne suka yi ƙarya. Wannan kuma sai ya taimaki sunna. Wannan sharri na Bala Siraja sai ya taimaki sunna. Wannan abin da ya faru sai ya taimaki sunna. Duk garin da zan je wa'azi sai labari ya zo garin cewa ga Kabiru Gombe zai zo. Wannan wanda ya rikide ya zama alade to za mu gani. Wanda bai yi niyyar zuwa wa'azi ba sai ya zo filin wa'azi. Idan muka zo filin wa'azi saboda taron jama'a sai ka ɗauka kiyama ce za ta tsaya. Mu hau mai wa bid'a sai tun hamma da gyaran kafireto. Ga Alaramma mun kira wa'azi a masallacin Juma'a na Tudun Murtala, masallacin Juma'a na Sheikh Ja'far. Wallahi in ka hau kan mimbari iya kallon ka ban san kilomita nawa ba dan adam ne. Waɗanda suka zo da carbi mai tuntaye suka rinka tsinka shi a wurin, suna in dai su Shehu za su kwanta da ƙarya irin wannan, Allah wadansu, mun ba bid'a mun koma sunna. Mun je wa'azi wani gari Magarya a cikin jamhuriyar Nijar. Aliyu Jamfara da kai aka je. Ina Buhari da kai aka je. Ga Buhari direba na miƙe tsaye. Ku kabbara. Wannan kwamandan aje a rushe bid'a kenan. Shi aka daɗe ba je a yi wa'azi an sallami bid'a ba sai fara rashin lafiya. Da an ce a tashi a ji wa'azi sai warke. Wallahi da gaske nake ga mu. In aka daɗe ba wa'azi ba sai rashin lafiya ya kama shi. Da muka je garin, ashe limamin garin ranar Juma'a ya daga wannan kalanda poster a masallacin Juma'a, ga sarkin gari a zaune. Ya ce to jama'a yau dai an yi ta ta ƙare. Malamin nan mai bakin zagin waliyai Kabiru Gombe, yau Allah ya mana maganinsa, kowa ya huta. Yanzu ya je ya zagi wani waliyi, waliyin nan ya yi karama, yanzu ya rikide ya koma alade. Ana nan danginsa da ƴan uwa da ƴan izala ana ta kuka an rasa inda za a shiga. An yi addu'ar duniya ya gagara dawowa mutum. Kun ga hoton shi. Sai daga, yana daga kuma akwai waɗanda an buga ɗauri ɗauri sai aka fara rarrabawa mutane. Kowa da an gani Allah ya ƙara wa Shehu karama, Shehu ya cinye wannan. Liman ya yi wannan bayani a masallaci sai kuma ga na taho wa'azi garin.
Mu ba mu sani ba. Dan mun yi wa'azi ne a wani gari Birnin Kudu a jihar Jigawa. Daga nan muka wuce wani gari Sindimaina, shi ma a jihar Jigawa muka yi wa'azi. Daga nan muka wuce Hadeja muka kaddamar da wani littafi da wata baiwar Allah ta rubuta. Daga Hadeja ne muka wuce. So kwamitin da'awa sun riga ni zuwa, mu daga baya muka je. Muka shigo cikin gari da mota, sai muka ga wani mutum da takardu a ɗaure a bayan mashin. Sai muka tsaye da shi. Sai ya fakin. Sai na sauke gilas. Na ce da Allah ina ne 'yan izala suke wa'azi a garin nan? Mutumin nan da ya ƙura man ido wallahi za ka ɗauka fatalwa ce. Yadda ka san ya san dare a wurin, wallahi bai iya magana ba. Sai yake nuna mana wata kwana yana haka. Kun san me ya faru? Ashe takardun da ke ɗora a bayan mashin ɗin nan hotuna na ne. Shi ne mai rabawa cikin gari, ana zuwa ana ba mutane su mamana a ƙofar gida. Ashe wannan poster poster ce, shi ne mai rabawa cikin gari. Sai ya zama shi ya fara gari na. Muna wucewa ya ɗora hannu a kai ya ce inna lillahi, an samu matsala wallahi ga Kabiru Gombe a garin nan. Ana cewa ƙarya kake, wanda ya rikide ya zama yana wallahi da ido na na gan shi. Kamin ai haka gari ya ruɗe. Allah ka ƙara wa sarkin Magari albarka. Dare yayi aka yi taron da ba mu taɓa ganin taro irin shi ba. Sarki ya ce liman ya ce da kai za mu je wajen wa'azi. Dan kai kai bayani. Ka san mu ba mu na hurci wajen mu. Bayanin nan da kai tsakaninmu da Allah mun ɗauka liman ba za ka iya ƙarya ba, bayanin nan gaskiya na. Ce wallahi ba mu ɗauka kana iya kana liman ka kwantara mana ƙarya ba. Ya ce da kai za mu tai. Abu na farko mu ga wane ne zai mana wa'azi, alade ne zai mana wa'azi ko Kabiru Gombe? Ya ce na biyu, duk wa'azin da zai yi ka saurara, inda ya kure hau ka gyara mai. Idan ka kuskure ya gama wa'azi ne baka yi gyara ba, mun ka dawo ka taho da zancen banza, ce wallahi ina cire ka. Aka kama hanya. Sarki ya zo wajen wa'azi, ga liman, maza da mata da yara kowa ya fito. Wallahi a raina yadda na riƙa jin tsoron kan ɓarayi su shiga gidajen mutane su yi ɓanna. To amma wuri ne da suke da zaman lafiya. Ai kuwa ranar bid'a ta ga bala'i. Muka hau minbari bid'a muka mata fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Ga sarki a zaune. Ga Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina sautin sunna a zaune. Ga Malam Muktar Ziddar a zaune. Ga Sheikh Abdul Basir unguwar mai kawo a zaune. Tawagar da'awa kwamiti gaba ɗaya ana tare da alaramomi. Aka yi wa'azi aka gama. Ga liman zaune. Sarki ya ce to ya liman mina na an ka hidi. Gaskiya ta ko akwai kure? Ne mai ce gaskiya an ka hidi mai wata ba. Bayan an gama sarki ya zo ya hau kan mimbari ya ce to mu sunna mun fahimce ta. Duk mai son gaskiya ya fahimci gaskiya. Malam Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya wa rayuwarka albarka. Ka sa mun gane sunna. Kenan duk sanda aka kullowa sunna makirci, Allah sai ya me? Sai ya wanke ta. To yanzu makirce makircen sun kare su ma. Yanzu an fara cewa za a gayyato aljanu. Aljanu guda biliyan 3. Wallahi ba aljani biliyan 3 ba. In aljani biliyan 100 za ka gayyato, je ka gayyato su gaba ɗaya. Da ayatul kursiyu za mu ba su one blow. Ga Allah rama mai aya ta gaba ta ce. Wa qala Musa liqaumi ista'inu billahi wasbiru.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده.
Aha.
والعاقبة
Lil muttaqin. Annabi Musa sai ya faɗa wa mutanen sai ya ce ista'inu billah. Ku nemi taimakon Allah, Allah ka taimake mu. Ya Allah taimakon ka muke nema ya Allah.
Yadda Annabi Musa ya faɗa wa mutanensa ista'inu billah, kuma Ahlus sunna ista'inu billah. Ku nemi taimakon Allah. Za ku ci gaba da neman taimakon Allah. Ku riƙe Allah gangam, ya ishe ku, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim sanda aka jefa shi wuta, kalmar da ya faɗa kenan. Me ya ce? Aljanu ku zo ku tallabe ni? Me ya ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, madalla da abin dogaro Allah. Allah da kansa ya ba wutan umarni ta zama sanyi.
قلنا يا نار بردا وسلاما على إبراهيم.
Kaji dan gari a Qur'ani. Kulna sai muka ce ya naru, ya ke wuta, kuni bardan, ki zama sanyi, wa salaman, da aminci, ala Ibrahim, gabawan mu Ibrahim. Kun san me yake faruwa? Boko Haram ta haifar da bala'i a Najeriya, amma ta tona asirin malaman bid'a da bokaye. Ta tona musu asiri. Da da suke tukuburu, wanda suke so ya rayu shi zai rayu, wanda suke so ya mutu ya mutu. Suna iya tofa maka yawu. Da ana so a yi yasin a kashe wani, yasin mai ƙaraurawa, ina ake zuwa? Borno. Yasin mai wuju-wuju, ina ake zuwa? Borno. Yasin mai sarƙa, Borno. Yasin mai hajijiya, Borno. Yasin mai barkono, ƙwarai akwai mai barkono, Borno. Yasin mai hayaki, duk ina ake zuwa? Kun san abin da zai baku mamaki? Duk maluman nan da ke wannan yasin mai hayaki, mai sarƙa, mai barkono, mai wane ne, duka yan Boko Haram sun kore su, duk sun gudu. Malam mai allon ƙarfe, wanda wai in ya rubuta ya gasa a wuta an gama, ya gudu, bai san inda ya ba allon ƙarfen ba. Wannan ya nuna ƙarya suke ko ba ƙarya suke ba? Masu cewa suna da aljanun da za su iya turawa su kamo wanda za su kamo, su ɗaura wanda za su ɗaure, duk sun gudu. Duk gudu suka ban Maiduguri. Akwai waɗanda har yanzu ba su koma ba. Kamin Allah maɗaukin sarki ya taimaka, Janaral Buhari ya zo, aka kawo su Buratai, aka je aka yi ɗauki ba daɗi, aka dakushe kaifin Boko Haram, aka ƙwato jihar. Kamin a yi wannan duk sun watse. A dan Allah, in suna da yasin mai kumfa kudu, ba sai su ce duk ɗan Boko Haramun da ke Borno kawai ya mutu a rana ɗaya huta ba? Sun iya. Dan me ba za su yi laƙanin da karamar ba? Duka kidnappers ɗin da ke Najeriya nan, Allah ya turo wata iska sassarin atiya ta kwashe su su bar Najeriya. Sun iya yin wannan? Kenan barazana ce dama ko ba barazana ba ce? Kenan barazana ce. Ala gafarta mala, inda gaske ne tura aljanun nan naka guda biliyan 3 su je Maiduguri su kwashe duk 'yan Boko Haram da ke wurin su halaka su. Kuma da Allah in za su je kai rakiya, in za a je Sambisa, yadda za mu gamsu kai ka tura su, shirya a tafi tare da kai. Kai asuwa, wai kare da gudun layya in ji Bahaushe. Wai layya ce ta zo, wai kare yake gudu kar a kama shi. Wa ya ce masa an lissafa da shi a ciki? Ba gaskiya ba ne. Allah ne kadai mai tsarewa, Allah ne kadai mai karewa. Wannan bala'in Allah ne kadai mai iya kau da shi, kuma Allah zai iya. Shi yasa muka ce mu komawa wa, mu komawa Allah. Lokacin da wasu suka komawa aljanu, ku komawa Allah. Sanda wasu suka riƙe aljanu, ku riƙe Allah. Mu Allah nan guda ɗaya ya ishe mu, ku kuma ku riƙe aljanun ku biliyan 3. Annabi Musa ya ce wasbiru, sannan ku yi haƙuri, ba rana ɗaya ake samun nasara ba.
Kuma bayin Allah 'yan Najeriya, mu koma zuwa ga Allah, mu ta addu'a, sannan mu yi haƙuri kamin Allah ya kawo canji. Kamin Allah ya kawo gyara, Allah zai iya canja wannan yanayin da muke ciki. Ba kidnapping da ya fi ƙarfin Allah, ba ɗan Boko Haram ɗin da ya fi ƙarfin Allah, ko akwai wanda ya fi ƙarfin Allah? Babu. Saboda haka ku yi haƙuri har taimakon Allah ya zo, kuma taimakon Allah a kusa yake. Abinda Allah yake so ya ga da mu, da malumanmu, da sarakunanmu, da talakawanmu, da 'yan kasuwanmu, da mazanmu, da matanmu, da matasanmu, da tsofaffinmu, da shugabanninmu, tun daga kan shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu, kowa ya dawo ya koma ga Allah, mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana gyara, ya kawo mana canji, ya canja mana wannan bala'in da muke ciki, ya kawo mana alkhairi. Wannan shine kadai abin da za mu yi fidda mu. Sai Annabi Musa ya ce musu innal arda lillah. Ba Fir'auna yana takama da shine ke da fawa a ƙasar Masar ba, to ƙasar duniya gaba ɗaya ta Allah ce, har da Masar a ciki. Yurithuha man yasha'u min ibadihi. Allah zai gadar da ita ga wanda ya ga damar gadar da ita min ibadihi, daga cikin bayinsa. Sai Allah ya ce wal aqibatu, ƙarshe, al aqibatul mahmuda, ƙarshe abun godiya ya tabbata lil muttaqin, daga masu tsoron Allah. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allah ka sanya mu cikin masu tsoron Allah. Allah ramma, shi yasa a cikin suratul shu'ara mun karanto jiya, an buga a fadar Fir'auna tsakanin Annabi Musa da Fir'auna.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
To me faru? A to shikenan, to dawo baya kaɗan.
فألقي
Ya ce wa Annabi Musa mahaukaci, Annabi Musa ya ce rabbul mashriqi wal magharibi wa ma bainahuma in kuntum ta'qiluna.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
To mu je gaba, mun fassara wannan.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Fir'auna ya ce wa Annabi Musa in ka kuskura ka riƙe wani abun bauta ba ni ba, in ji Fir'auna ba, la aj'alannaka minal masjunin, zan sanya ka cikin wanda za a kulle a gidan kurkuku. Ka ji barazana. Dama da hujja ta kare sai a dawo barazana. Ko ai barazana da makami, ko da zara ido, ko da aljanu biliyan 3, ko da a sai samu dai wani abu ai barazana da shi. To mun ci gaba da ramma.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Kala Annabi Musa ya ce zaka kulle ni a gidan kurkuku, awalau jituka bi shay'in mubin, ko da na zo maka da wata hujja bayyananna. Yanzu an jefa masa kokonto, in ya kama shi jama'a za su ce ba bar shi ya kawo hujja ba, in ya bari a kawo hujja kuma shi zai je ƙasa. To ya aka yi?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Annabi Musa ya ce fa abin nan, Fir'auna ya ce fati bihi, to zo da shi, kawo hujjar taka, in kunta minas sadiqina, in kana cikin masu gaskiya. To ya aka yi?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Annabi Musa yana jefa sandarsa fa iza hiya subanu mubin, sai ga ta rikide ta zama su'uban, wani irin katon maciji a bayyane, ga yanan kowa yana gani. Aha.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Mu je gaba.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Annabi Musa ya ciro hannunsa daga hamatarsa, fa iza huwa bayda, sai ga hannun ya koma fariqal linnaziri na gaba su kallo a wannan lokaci. Allahu akbar. Sai aka yi kaka.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Nan take manyan manyan 'yan majalisar Fir'auna suka ce inna haza, lalle wannan la sahirun alim, masihirci ne kuma alimun, ya san sihirin sosai. Na'am.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Manufarsa shi ne fidda ku daga ƙasar ku da sihirinsa. Fir'auna ya ce to na ji, fa ma za ta amuru, me kuke umurta ta, wace shawara kuke ban yi maganin shi?
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
Qalu, sai suka ce arji, kaɗan jinkirta masa, wa akahu, da ɗan uwansa, wa ba asfil mada'in hashirin, ka samu masu gayya ka aika su cikin garuruwa. Me za su o?
يأتوك بكل سحار عليم.
Tun da shi sahiru ne, su in sun je su zo maka da kullu saharu, duk wani saharu. Shi saharu yana gaba da sahiru. Idan sahiru dan firamare ne, to saharu shi ya wuce nan, ya gama firamare, ya sakandare, yana jami'a, yana digiri. Saharu kenan.
نعم.
To duk wani saharu su zo maka da shi. Na'am.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Allah ya ce fa jumi'a saharatu, sai aka tara masihirta, bokaye, limiqati yawmin ma'lum, ga wata rana da aka ayyana saboda a kara tsakanin Annabi Musa da masihirta. Domin Annabi Musa shi da kansa ya ba da daɗin, qala mau'idukum yawmuz zinati.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Yace mau'idukum, ranar da za mu haɗu da ku, to yawmuz zinati, ranar idi. Me yasa ake cewa idi ranar kwalliya, ranar ƙawa? Saboda kowa na yin ado a ranar. Yace a haɗu ranar idi. Me yasa ya zaɓi ranar idi? Saboda ranar idi ba a zuwa kasuwa, ko ana zuwa? Ba a zuwa gona, ba a zuwa ofis, kowa yana nan. Wannan zai sa a tara jama'a da yawa domin su ga abin da yake faruwa. Yace kuma wa ayyuhu sharan nasu duha, in za a tara mutane a tara su da hantsi, lokacin da gari yayi haske kuma rana ba ta yi zafi sosai ba. Time ɗin da ake samun sauƙin tara jama'a kenan. Shi yasa wa'azin ƙasa kuka ga mu ma muke tara mutane duha da hantsi. Na'am.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون.
Yanzu ga ana ba da shela, wakila linnasi, aka ce da mutane hal antum mujtami'un, shin ku masu taruwa ne? Saboda me ake so su taru a larama?
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Suka ce fatan mu shine masihirtan nan su ne za su yi nasara. Kun ga sai mu ci gaba da bin su, mu ci gaba da zama kan aqidar mu ta shirka da kafirci. Dalilin da yasa muke so a taru kenan. To ya aka yi?
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Idan baka yi aiki dan Allah ba, dole ka yi shi dan duniya. Yanzu ga masihirta sun zo, kamin a fara suka wayi Fir'auna, suka ce akwai wata lada da ka tanada mana ka mun yi rinjaye, ba haka za mu zo mu koma haka ba kam. Me ya ce musu?
قال نعم.
Ya ce na'am, ƙwarai.
لمن المقربين.
Idan in dai har kun yi nasara kuka rinjaye shi, to laminal muqarrabin, za ku shiga cikin council ɗina, zan sa ku cikin ministoci da advisors da ku za a rinka shawarar makoman ƙasa. Na'am.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Yanzu taro yayi taro, ga masihirta sun taru da kayan aiki, ga Annabi Musa. Qala lahu Musa, sai Musa ya ce da su alquma antum mulqun, ku jefa abin da za ku jefa. Me ya faru?
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Nan take suka jefa igiyoyinsu da sandunansu. Bayan sun jefa, wa qalu, sai suka ce bi izzati fir'auna, da girman fir'auna da buwayarsa. To ba su san Allah ba. Da girman fir'auna da buwayarsa, sun yadda fir'auna Allah ne. Suka ce inna lanahnul galibun, lalle mu tabbas ba shakka ba ku kwanto mu za mu rinjaye. To me ya faru a wannan lokaci?
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Fa alqa Musa asahu, Annabi Musa sai jefa sandarsa, fa iza hiya talqafu ma yafikun, sai ga ta tana tsitsince abubuwan da suka kirkiro na ƙarya suka jefa, tana haɗiye su gaba ɗaya. Sai kaka.
فألقي السحرة ساجدين.
To su masihirta malaman sihiri ne, sun san sihiri, sun gane wannan ba sihiri ba ne, dan su ba jahilai ne a cikin harkar ba. Sun ga wannan yafi ƙarfin sihirin dan adam. Daga wane ne? Daga Allah ne. Nan take masihirtan gaba ɗaya suka faɗi suka yi wa Allah sujada. Me suka faɗa?
قالوا آمنا برب العالمين.
Kalu, sai suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai. Fir'auna ya ce ba matsala, tunda dai ni.
Sai suka ce me?
رب موسى وهارون.
Rabbi Musa wa Harun. Suka ce ba kai ba Fir'auna, Rabbul alamin shine Rabbi Musa, ubangijin Annabi Musa dawa da Harun da Harun. Adaha ya ce fa alqaw hibalahum wa isiyahum falamma alqaw hibalahum wa
فلما ألقوا
Ba sai suka kawai annaha tas'a, ga igiyoyin da sandunan sun zama macizai suna tafiya da gaugawa. Me ya faru?
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Saboda girman wannan sihiri, Annabi Musa sai da ya ji tsoro, ya file ai wa ahassa fi nafsi, shine wa aujasa, sai da ya filin a cikin ransa ya ji tsoro. Tsoron me? Sihirin da suka zo da shi ya kai ya ɗauki hankalin al'umma, jama'a duk su kafirci. Me ya faru?
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Allah ya ce kullu, sai muka ce wa Annabi Musa la takaf, kar ka ji tsoro. Da aljanu suka yi amfani, gayya aljanu gayya shirme ce, aljanu suka gayyato, aljanu suka ɗebo suke wa mutane rufa ido. Kar ka ji tsoron su, la takaf, kar ka ji tsoron su, su gama su dabarin su da su da aljanu, innaka antal a'la. Allah ya ce kai ne a sama, kai za ka yi nasara. Duk ku je ku gayyato su a buga mu gani. Na'am.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
Allah ya ce wa alqi ma fi yaminika, jefa sandar da ke hannu, abin da ke hannunka na dama wanda sanda ne, jefa shi inji Allah. Talqan ma sana'u, za ta haɗiɗe dukkan abin da suka jefa nan.
إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Inna ma sana'u, duk abin da kaga sun jefa sun aikata a wannan ba wani abu ne, kaidu sahir, makirci ne irin na masihirci, boka mai huɗa da aljani. Makirci ne na sahir. Sahir shine matsafi mai huɗa da aljani, boka mai huɗa da aljani, wanda in zai yi tsiya zai gayyato aljanu a haɗu su taya shi. To makircinsa ne. Allah ya ce wala yuflihu sahiru haisu ata. Masihirci duk inda ya je, duk inda ya shiga, tun daga nan duniya har kabari har lahira, ba zai taɓa samun nasara ba in ji Allah. Allahu akbar. To me ya faru a wannan lokaci Allah rama?
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Kun san me zai faru? Ina jin aljanu nan guda biliyan 3 da za a gayyato, Allah ya kawo lokacin da za su karɓi sunna ne, inda gaske ne. Inda gaske ne, Allah ya kawo lokacin da za mu koya musu sunna da yardar Allah. Ku gayyato su, in Allah da duk sai sun koma Ahlus sunna, inda gaske ne akwai su. Duk da na san ƙarya wajen dan bidiya ba wahala ba ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.